Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Umma, Umma tashi mu tafi dan Allah, Umma mu bar wa mutanen nan garin nan, Umma dan Allah ki tashi.
Ke dai ki yi gaba. Idan da shan ruwanki a gaba, sai ki sha. Ke dai ki iya bakinki. Kin ga yadda abin ya jawo mana. Kin ga yadda abin ya jawo mana.
A'a Umma, mutanen nan ba sa buƙatar mu a garin nan. Dan Allah kuma mu muna buƙatar rayuwar mu, mu tafi mu bar musu garin.
Ke dai ki yi gaba. Ke kike buƙatar rayuwa. Ni tuni na saduda. Gara su kashe ni. Kin ga idan suka kashe ni, ai kuma ba za su sake wani kashe ni ba. Ki je.
Umma, Umma, dan Allah ki
Ki je.
Umma, dan Allah ki haƙuri, ko za ki mutu ba za ki mutu ta hanyar wuta ba. Allah ya miki tsari da wannan hanyar duniya da lahira. Tashi mu je Umma.
Ba kya jin magana Baraka. Ba kya jin kunya. Ki bar su magana Baraka. Ba kya jin kunya. Ki bar su su kashe ni.
Za a kona man gida. An kona, an kona, an kona. An kona.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Malam, kaga gidan Malam Mado. Mutane da suka sami gidan nan wuta, kaga hayaki ke tashi. Ashe dai ba su da imani?
Ai gwara da suka yi musu haka.
Gwara da suka yi musu haka. Nan gaba wani ya ƙara ƙoƙarin cinye 'yar gidan mai gari. Ai ni wallahi mutane ma kaɗan suka yi musu. Mutanen da ko tofi suka yi ma a jikinka sai ka fi rabin shekara kana mashashara. Haba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Dan Allah ku taimaka mana, wannan sun biyo mu za su kashe mu dan Allah.
Ba zan sauke wannan gare tsaye a gidana ba. Ku fice min daga gida.
Haba malam, sai ka ce baka da imani, so kake su fita a hallaka su, barka ga ɗaki can ku wuce ku shiga. Ku wuce ku shiga barka, in ku shiga ku rufe ƙofar.
To ai ko wallahi suna shigowa neman su zan nuna ɗakin da suke.
Qur'ani kana nuna ana taɓarya sai na fasa maka kai da shi. Bari ma in gaya maka duk basussukan da nake bin ka daga nan zuwa shekara ɗaya wallahi ka bani abuna da kuɗin buhun gyaɗa na da kuɗi na na buhun gero bare da na baka bashi kace in ka siyar sai ka biya ni, wallahi sai ka bani abuna.
To me ya kawo wannan zancen kuma? Har da maganar wani rushe kai.
Gafar ku ne. Wannan tsinannun mayan ba su shigo gidan nan ba.
Haba ma, ya za a yi wa'innan annoban su shigo gidan na ije su ba su shigo babu wanda ya shigo. Kaga, ina za ka je?
A'a, masallaci zani mana ko ba zan sallah ba?
Yau ba za ka fita masallacin nan ba, a gida nake so ka je kai sallah, ba inda za ka tafi. Ka wuce. Ka wuce.
Sun tafi?
Ya na ga maman naki tana kakkarwa.
Wallahi yau satin ta biyu kenan tana jin zazzaɓi.
Allah sarki, to kin ga hannun zanin bari rufa mata.
Sannu.
Sannu ko?
To kin gani.
Ga hanya ta bayan garin nan, sai ku yi maza ku wuce. Kin ga babu wanda zai gan ku, sai ku tsira da rayuwarku.
Kin ji mun gode Allah ya saka.
Ba komai. Ba komai. Ba.
Ki sake ni. Ki sake ni na ce miki.
Wallahi ba zan sake ka ba. Wallahi babu inda zaka je. Wallahi ba inda zaka je, ko kashe ni zaka yi sai dai ka kashe ni.
Wai me haka ne?
Wallahi ba za ka fita ko ina ba.
Baba.
Ba za ka fita ko ina ba na gaya maka. Wallahi babu inda zaka je. Ka ji min ciwo, wallahi ba zan yadda ba. Yanzu wannan shine sakamakon wahalar da na yi da kai ke na Abubakar?
So ai laifin ki ne anti. Ke kika takura min. Gaskiya ni bazan iya ba, wallahi bazan iya ba.
Kaga har ji min ciwo kai saboda na ce ina saka kawai Abubakar.
Haba anti, wai wannan wace irin masifa ce? Ke fa kanwar mahaifiyata ce, ta yake tunanin cewa zan kusance ki? Dan Allah dan Annabi kirfa min asiri. Ni wannan ba ɗabi'a ta bace, na sha gaya miki.
To kaga.
Kin ga idan so kike in bar miki gidan, ni zan bar miki gidan dan shi fi sauƙi a gurina. Ba zan iya aikata wannan mummunan buƙata ta ki ba.
To na ji. Kaga abin da ya kamata kawai to ka aure ni. Sai mu bi hanyar gaskiya. Har kai ma sai hankalinka ya kwanta.
Subhanallahi.
Amma ni gaskiya ba zan iya jurewa ba.
Ta yake kike tunanin cewa ni in auri kanwar mahaifiyata?
Ni ba kanwar ma'aifiyarka ba ce. Haka dai suka gaya maka.
Wai mama, dan Allah me yake damin ki ne?
Babu abin da yake damuna. Garas nake kuma da hankali na. Ko na sake maimaita ma ne ka je. Ni ba jinin ka ba ne. Ba zan iya yin aure. Ok, amma na ga alaman kamar baka yadda ba. To za ka iya zuwa cikin danginka su maka bayanin duk yadda abin yake. Amma kuma ba zan baka shawara ka je ba, saboda tone-tone bai cika tono alkhairi ba. Da ma ka yi shiru kawai, ka bi abin da na gaya maka.
Wai kina nufin na aure ki?
Eh mana.
Allah ya sauke, Allah ya kiyaye.
Wai me ya gaza a jikina ne? Saɓanin duk wata ƴa macen da ka gani a zamaninka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina kuma za ka?
Inda za a faɗa min gaskiya.
Ba sa ta so ka bari ta kalamaina, soyayya ta ni da kai ba saɓawa.
Hello Amira.
Ka san abin da nake so da kai? Abin da nake so da kai shine dan Allah dan Annabi ka rufa min asiri.
Ya dai lafiya?
Daga yau kada ka sake zuwa gidanmu saboda ni.
Amira, ina ce ni da ke lafiya lau muka rabu jiya. Me ya faru?
Eh, ina so ka je ka tambayi mahaifiyarka.
Hello? Hello?
Ni na san za ka dawo, amma ban yi zaton haka da sauri ba. Ha, me haka ka matso haka ina ka tsaya? Ko kuma duka na za ka yi? Ko kuma turkuɗa min da hannun da kai ne bai ishe ka ba?
Me kika faɗa wa Amira?
Oh, har ta iso kenan.
Na ce me kika faɗa wa sa Amira? Ki gaya min.
Gaskiya mana. Gaskiyan hakikanin ko kai waye. Dan bai kamata mu bar su aura wa ƴarsu mutumin da ba su san asalin shi ba. Wannan ita ce hanyar kawai da zan cece su kuma na ceci zuciyata. Dan ba zan bari wata ƴa mace ta aure min kai ba, bayan kuma ni na sha wahalar rainonka.
Me asalin nawa?
Wannan ba za ka ci a bakina ba. Abubakar, yanzu kana da hannun da za ka cire kamare ni bayan duk wahalar rainonka da na sha?
Na mare ki. Na mare ki saboda na san idan na mare ki yanzu na mare banza, saboda ke ba mahaifiyata bace kamar yadda nake tsammani.
Abubakar! Abubakar!
Da me yasa kika ce min ba kya ciki?
Gani na yi bani da zaɓi sai dai haka.
Dama ashe akwai lokacin da idanuwanki za su kasance ba su son gani na?
Umarta ta aka yi da in yi haka.
Amma waye zai umarce ki domin ki tarwatsa farin cikin masoyinki? Shin me ma ta gaya muku da har zai nemi lalata dangantakan da ke tsakanin da ke?
Alhaji aka faɗa zancen.
Alhaji. Kamira! Haji na yi na gajiya.
Lafiya kalau. Lafiya. Ka samu saƙona?
Eh, na samu. Shi yasa ma na zo.
To ka saurare ni da kunnen basira. Magana ta farko da zan gaya maka, kuma ba zan taɓa ɓoye maka gaskiya ba. A matsayinmu na mahaifan Amira, ba za mu taɓa amincewa ta aure ka ba. Kuma ba za mu taɓa baka aurenta ba domin kasancewar ka ɗan mace. Mun yi iya ƙoƙarinmu domin mu gano mahaifinka, amma abin ya ci tura. Ana cikin wannan ruɗani sai ga ita mahaifiyarka ta zo, ko kuma in ce mai renonka ko?
Nan zuwa nan.
Kai, kawo biredi.
Malam, na zaka siya?
Wannan na kira, da Allah ka yi haƙuri.
A ba komai, siyan masa din bane.
Ok, to ga naka ɗaya ya faɗo.
Siyan masa, ba komai.
Gashi.
Kai, na yau ne kuwa?
Sababbi ne wannan, na yau ne duka. Ka sai biyun duka mana.
Nawa ne?
170 70, na yau ne duka.
Ka tabbata na yau ne? Kafa ka bani biredi mara kyau.
Sababbi ne, baka ji su da kanshi ba. Ɗaya zaka siya?
Ɗaya zan saya, ishe ni.
170 ne.
170.
To na gode.
Ba komai.
Ta an jima. Yawa.
Kai uban yan salama, me sai kai wani hankali za an sai da biredi da Allah, haba.
To kai ma in ma banda ma abun ka ai da ke ai wannan tun kuɗin ai ta ai kare. Kan ka manta fa gobe ne fa tafiya na. Kuma ka san ƙoƙarin nake in gana sai da wayannan biredin saboda a hada.
Na tuna, ai kai ka san ka tattago kanka aure ne.
Wallahi.
Dole kuɗi ka ringa neman sa a maza a mata.
Wallahi tallahi nake gawa.
Ba matsala.
To na gode fa abokina.
Wuce.
Na gode.
Hanya.
Kaga wannan yayi kyau shi ma ko?
Kai mana.
Ga wannan atamfan ma ta mata kyau, zai mata kyau sosai shi ma.
Kai ba sai da na faɗa ma ba, ai mu zaɓe.
Wallahi gaskiya ne wallahi.
Gaskiya kana ji da budurwar nan taka. Amma kana son ta sosai ko?
Cap, ai faɗa ma ɓata Malam Habu. Saboda fa da ita na baro ƙauyen mu na zo nan birnin neman kuɗi. Da ba dan ita ba da ba taɓa kusa nan ka ba.
Gaskiya ne. Allah ya baku tare.
Amin.
Wato wani abu da fa da baka sani ba. Ka fa san ni fa ban taɓa yin budurwa ba.
Allah.
Na rantse ma da Allah, sai dai kawai ni ina so in ga masoya suna son junansu. Suna bala'in burge ni.
To, ashe kai baka san tsantsan farin ciki ba da tsantsan bakin ciki ko?
Ha. Masoyan ƙauye, wato tsantsan farin ciki da tsantsan bakin ciki. To me tsantsan farin ciki da tsantsan bakin ciki?
Tsantsan farin ciki shine ya kasance ka samu wacce take son ka. Tsantsan bakin ciki kuma shine a ce yau an raba ka da wacce kake so.
Gaskiya ne.
Barwa da magana, ni dai su kwanna dai za ka raka ni?
Ina?
Can ƙauyen mana.
A'a, ni ai wannan tafiya ba ce ba, gobe Lahadi ranar cinikin biredi ce, dole kai haƙuri sai dai ka tafi.
Amma dai ya kamata gaskiya mu je saboda ka san ba lallai ba ne mu sake haɗuwa.
Wanda abinka, haba Umar. Tafiya mutuwa ce? Ai Allah ne da gobe ba kai ba.
Eh to haka ne, shi wata ta saka hannu a ta.
Ayi wayan haɗa ka maka kai. Ina kai ango, ai ba a hana ka.
Allah.
Allah wallahi.
Ga kuma na tsoho shi ma zai.
Allah.
Allah ne.
Ai wannan zaka sha albarka ka shi.
Sosai.
Da ka yi zamanka, saboda kar ka je ka tono wa kanka abin da zai hana ka sukuni har iyakacin rayuwarka.
Ai babu wani abu a cikin duniya da zai hana ni nutsuwa idan ba ke ba yanzu.
Matsala ta mai sauƙi ne akan wanda za ka je ka tarar da ita. Da ka yi zamanka, da ya fiye ma abu ɗaya daga cikin abubuwan da na gaya ma. Ko ka aure ni, ko kuma mu ci gaba da tarayya da ni da kai. Abin da za ka je ka tarar da shi ya fi ni ƙazanta, har kake wani ƙyanƙyami na kake ja da baya. Ba za ka gane ba ne, a duk duniyan nan baka da wani masoyi ko ɗan uwan da ya shige ni. Amma ka je ƙauyen za su gaya ma ko ma menene za ka ga ka same ni. Ba ni kullum motata. Ran da ka amince da ni a matsayin masoyiya kuma 'yar uwa, na sake ma wata sabuwar mota.
Ga makullinki.
Sannu Umma. Sannu Umma. Umma, ban samu ruwan ba Umma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma, tashi mu ta fito. Kin ji, mu ƙara gaba ko za mu samu. Kin ji?
Barka.
Na'am.
Allah ya miki albarka.
Amin Umma.
Allah ya sa ki gama da duniya lafiya.
Amin Umma.
Barka, ki tafi. Ba na son ki zauna kusa da garin nan. Wannan ƙarasa baya.
Dan Allah malam. Malam. Dan Allah ka taimaka ka san min ruwa. Umma ta ce wallahi za ta mutu, dan Allah.
Kalla mugun iri, wai har yanzu kuna nan gari nan?
Dan Allah ka taimaka, wallahi umma ta za ta mutu kaji.
Kai ya. Wallahi da ya ki gani. Za ki gani yarinya.
Dan Allah. Dan Allah. Dan Allah.
Te wallahi da na baku ruwa gara in tuttular da shi wallahi. Na gaya muki. Kina ji? Dan ni ba na ba mugun iri ruwa. Wallahi kuma bari ki gani, yanzu nan zan tafi cikin gari in je in sanar da jama'a cewa kuna nan, don wallahi da na iya kashe mutum to da ni zan fara kashe ku.
To kai kanka ma baka isa ka kai garin ba. Ballantana ka sa a zo a same mu, bari ka ji in gaya maka.
Kai!
Mara mutunci kawai. Mugu kawai, masiyaci. Wallahi sai ka ga abin da zai same ka.
Kurwana wallahi ɗashi gare shi, nama na ɗashi gare shi kurkurwana. Saboda haka wallahi tallahi ba abun da za ku yi da ni, zan kuma je in gaya ma mutanen gari, wallahi za su zo su kace ku, don da na iya kashe mutum famfaƙi ni zan fara kashe ku. Kuma kin ga tafi.
Ya gajiya? Lafiya lau wallahi.
Ka taho min da sautin abin hannu da.
Na zo miki da shi. Na zo.
Haba Kandala. Me yasa kike yin haka? Mutum daga zuwansa ko ruwa bai sha ba, ki fara tambayan wani sauti da kika aike shi? Me yasa kike yin haka ne?
Ki zo mu je rabu da Umma.
San da zuwa.
Sannan ku. Na same ku lafiya? Baba. Ya gajiya? Lafiya lau.
Ji dai, na gaya miki magana nan ba kya ji Kandala. Ba za ki bari mutum ya huta ya ci abinci ba tukunna, kawai sai ki fara tambayan abu.
Ke ma gajen haƙuri kike da shi kamar yunwan ciki.
To shi kenan na.
Ai kin san da haka.
Zo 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 na baki saƙon ki, ai na zo miki da tsarabar ki, ina sana'a.
Kai ma kana shagwaɓa ta.
Eh?
Shi kenan ko?
A a a.
Akwai nan. Kawo ga wannan naka ne.
A a a a a a a a.
Kuma ko wannan naki.
Kai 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 kai, Umar, Allah shi albarka.
Alhamdulillah. Allah shi albarka.
Madalla madalla, Allah ƙara buɗi.
Allah ya gara.
Allah shi albarka.
Alhamdulillah.
Madalla madalla madalla.
Ga nan ma kayan amar.
Allah shi albarka. Allah ya ƙara buɗe.
Ai basi ba.
Yanzu suna ina?
To wa ya san inda suke? Gidansu ma fa an ƙone shi. Ko kai yanzu ba zan baka shawarar ka fita waje ba. A bari tukunna abu ya lafa. Saboda mutanen garin nan yanzu sun riga sun hargitso. Duk wani abu da ya shafi ɓangaren su Baraka, wallahi ba san su suke yi ba yanzu. Dan wulaƙancin da aka yi jiya a garin nan. Dan ko mu nan sai da muka sha duwatsu suna ta jifan mu. Wai dan ka amince za ka auri mayya.
Ai ba maiya bace mama. Maiya bace.
Kai ka san wannan? Yo mu a gurin mu ai da maye da mai kambun baka duk ɗaya ne a gurin mu. Ka dan mutum dai har dai zaka furta wani abu a bakinka ya zo ya zamanto abin nan ya kasance ya samu mutum. To wallahi maye ne kawai. Ka jin gaya maka.
Ba kuka za ka yi ba, za ka yi addu'a ne. Duk inda suka tafi Allah ya sauke su lafiya.
Amma baba saboda Allah. Kuna kallo kuna ji kuna gani aka kore su a garin nan. Aka kore musu.
Kai! Wato so kake mu sa bakin mu abun ma ya zo mu ma ya shafe mu? Lalle baka da hankali. Tabdija. Ashe da jiya kana cikin garin nan da kai da kai za a haɗa duk a ƙona. Ai da ma sai da na faɗa.
Umar, kwashe kayanka ka shiga ɗaki za mu yi magana da ita. Ka kwashe kayanka ka shiga ɗaki za mu yi magana da ita. Ke ma abin da kika gaya mashi bai kyautu ki gaya mashi wannan ba.
Haba malam, ai yaro ne da abin haushi. Me dan an gaya masa kuma zai dinga zubar da hawayensa a banza? Dan menene? Ba sai su ta sauka su lafiya ba can su suka sani ga yatsiya kawai an ra'idi. Ni wallahi tallahi ba dan ma kai ko ba da goyon baya ba, ni da ma ban so ya auri wata manya ba. Me zai haɗa su da mayu? Haka kawai. Haba. Yaushe?
Mata, mata. Allah ya yi gaskiya. Mata sai haƙuri.
La, tsahare, yaya ya dawo. Kinga. Warwaro na ne.
Da gaske?
A warwaro na. Kawo. Yana ɗaki.
Yarinya me kike a cikin dajin nan? Eh?
Ruwa. Da Allah ka taimaka min da ruwa. Ni da ummata ne wallahi tana can ba ta da lafiya tana son shan ruwa dan Allah.
Ina umman takin take?
Tana can a kwance. Ki daina faɗin haka, Umma. Ba ku kuka ja mun ba. Kuma ba ku kuka ɗaura kanku ba. Allah ne ya ƙaddara mana ya bamu wannan baiwa.
Ya kamar yanzu muna da komai, amma yanzu ba mu da shi. Kuma abin da mutane suke ƙyaman mu a kan shi ba mu muka ɗora wa kanmu ba. Amma me yasa ba za su fahimta ba?
Umma, ki daina faɗin haka. Allah ya da komai mai wucewa ne. Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin. Ku koma. Da dukkan alamu kuna neman taimako. Kuna da inda za ku je?
Ai kana jin maganar da muke yi. Ba mu san ina za mu je ba.
Ƙwarai ina. Da za ta iya tafiya, to sai ku ƙarasa nan wajen.
Sai dai in goya ta, don a haka muka zo nan.
Ƙwara in mutu in huta da wannan baƙin cikin. Abin ya isa haka. Ƙwara komai ya zo ƙarshe.
Ki daina faɗin haka, Umma. Muna da sauran rayuwa kamar kowa.
Kai ƴan nan, wace irin rayuwa kike magana? Ina rayuwa ga mutumin da ba shi da ‘yancin shiga jama'a? Ina rayuwa ga mutumin da kowa ke ƙyamarsa? Ki bar kiran rayuwa, dan ba a cikinta muke ba. Mun riga da mun mutu tuni. Numfashi ne kaɗai ya rage a tare da mu.
Ba mu mutu ba, Umma. Tun da gashi muna numfashi har yanzu.
Yawa, sannu dai. Da Allah, wannan nonon na sayarwa ne?
Eh to, sai a sayan maka ne. Amma da dai ba mu niyya sayarwa ba, amma kana so sai a sayan ma.
Ya kawo kai. Da dai Allah zai sa in sami wurin da zan kwanta zuwa gobe da safe, da na ji daɗi.
Eh to, idan za ka iya kwanciya a cikin bukka, tashi mu ƙara.
Waye ya yi min zira ya aza hulan shi a gaban bokiti na? Ina magana duk kun yi min shi. Wata tsinanniyar ce?
Gashi can, Rammai ta ratsa shi da ƙasa.
Rammai, me yasa kika fasan tulu?
Zira kika yi min kuma na zo ina tambaya tulun waye aka yi min shiru, shi yasa na ratsa shi a ƙasa.
Yanzu Rammai, ko da gaske an miki wuce dan dai ki ɗauka tulu ki matsar shine ya gagare ki sai ki fasa min tulu?
Yana nufin gaba kar ki sake, saboda daga yanzu duk wanda ya sake yi min zira a nan yana nufin sayan sabon tulu kenan.
Yanzu dan Allah Rammai, a matsayinki na 'yar gidan mai gari ya kamata a ce halayenki kyawawa ne waɗanda zai zama mana abun koyi a matsayinmu na talakawanku. Ko?
Cin mutunci na zaki? Ni kike cewa ban da kyawun hali?
To yanzu ke me abin fasa mata tulu akan dan wannan bayanin da aka miki? Dan an dan wuce ki kur, to ke kuma ki ɗauki tulun ki je ki ce sai an biya ki.
Haba, ai tulu ba shi da darajar da zai sa har in kai ƙaran mutum gidansu. Ba komai, na yafe mata. Zan je gida in ɗauko wani.
An dai ji kunya. Me yasa mutum bai yi magana ba? Kai, amma wancan bayar Allah, Allah ya mata haƙuri.
Ai ko za ta ci riban zaman duniya.
To in ma da ni kake a banza, wai an girmi sarki ko an girme shi dole a gaishe shi.
Da ka bar shi, akwai wani a gida.
A'a. Ai yanzu kafin ki je gida ki ɗauko wani sabon tulun dole sai kin bi wani sabon layi. Ai gwanda ki tafi da wannan zuwa anjima sai ki zo ki ɗiba ko? Matsuwan ɗaura miki. Zan ɗaura miki.
Na gode. Umar ko?
Eh, ashe kin sani?
Allah ya saka. Eh, da ai kuna zuwa gidanmu kai da yaran Mansur. Sai dai lokacin ina yarinya baka san ni ba.
Eh, gaskiya ne. To shikenan ki tafi kin ji da Allah kada ki kare kurata kin ji ko? Allah ya kiyaye.
Amin, suna na Baraka.
Tan baraka.
Insha Allah ko mari na kai ba zan kula ta.
Shikenan.
Na gode Umar.
To Allah ya.